Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da haka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Tuntuɓen Harshe. Babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A inda ya kamata a min kallon mai haƙuri, kallon mara haƙuri ake min. Shi yasa wani bin ko Asad ne ya fara min wasu abubuwan, sai bai cika damuna ba. Haka kawai in ya san yayi abin da bana so, ko da ban ce komai ba, sai kaga yayi assuming raina ya ɓaci. A dalilin haka sai kaga har ya samu guts ɗin gaya min magana, sai ya ce, "Ke, ni fa ba ni ne na ce sai an yi auren nan ba, so kar ki wani takura ma kanki." Wani bin in masa tsiwa, mu yi musu, na rama da maganganun banza. Wata rana dai sai na masa shiru, don a duk abun da ya ce na ɓacin rai, daga baya na san dole ya zo ya lallashe ni, ya ce shi bai ce ba. A haka ko na ƙi ko na so za mu shirya. I can't believe that. Duk wannan baƙar maganarsa ba mu taɓa bacci ba sai ya tabbatar ya sa ni dariya. Tashi na yi zan fita kicin, buɗewar ƙofa ya fargar mama. Ya sa na farga, mama ce ta taho, sai na yi saurin kintsa mood ɗina don ko kaɗan bana so ta gane halin da muke ciki. Na ce, "Mama, har kin fito?" Ban gama rufe bakina ba sai ga kawu shi ma ya fito da wuri. Na rusuna na gaishe shi a karo na biyu. Kawu ya amsa ya wuce. Yana jin mama tana tambaya ta ko na yi breakfast, na ce mata eh cikin sanyin murya. Kawu har ya fita ban ɗago ba. Dawowarta daga taka masa lokacin ina kicin, kiranta kawai na ji na sauko. Tafiya nake da kuzari, kuma yana daga cikin abin da ke burge ta in tana saman kujera bana iya hawa nima. Ta ce, "Andra." Na amsa mata, "Na'am mama." Ta ce, "Babanki ya ce yana son ganin ku ke da Asad immediately idan ya dawo da daddare." Wani gab ƙirjina ya buga cikin ɗauriya na amsa mata da to, na tashi na koma kan aikina. Asad kan har na gama lunch yana ɗakinsa, ban ji shi ba kuma ban san me yake yi ba aikatawa ba. Tunowa da abin da ya min da safe sai na yi tsaki, na ci gaba. Na yi tsaki a cikin ƙwaƙwalwata. Many times I have looking for a way of dealing with him. Har sai har raina suna min ciwo, amma na san abun na mun wuya ne don ba zalla son shi nake ba, har tausayinsa a rayuwata. Shi sa kawai cikin raina. Hakan na gama cin abinci na, na ba da mama ta ci, ni ma na ci, ko kulawa da shi ban yi ba. Wai dan ya san ni ne ni ma ina wai dan ya san ni ma ina da zuciya a ƙirjina. But tun 10 a.m. AM ɗin bai fito ba, sai na ga ni ce ma na kasa samun nutsuwa a gidan. I feel really tension. Har na gagara na san me ya hana shi fitowan. Ya ma ci abinci kuwa? Ga sallah, ko duk a ɗakin shi yake yi ne? Da fuskar damuwa na juya ina dube-dube, sai karaf muka haɗa ido da mama. Saurin janyewa na yi na ɗan yi yaƙe. Ta ce, "Andra, kin ci abincin naki?" Na gyaɗa mata kai. "Ki je ki kira Asad, baban naku ya dawo. Yana ɗaki. Kin san na ce to bara na amsa, bara na masa magana." I quickly rush off, jikina yana ta bani, mama na kallo na as if she is appreciated her future daughter-in-law. Babu laifi kayan da na saka ɗin ya min kyau, don kuwa ya bala'in nuna kyawun tsarin halitta ta, uwa uba ga fito da hasken fatata. Atamfa ce deep red, sai deep red ce, amma bata kai a ce da ita maroon ba. Aka min ɗinkin riga da skirt daidai jikina. Sai da na isa bakin door ɗin shi na dakata kafin na yi knocking. Sai na saka hannuna kaɗan na ɗan ƙimtsa fuskata, don dama na san a ƙintse yake always, ko da babu kwalliya na san ni ɗin ba abun kushewa ba ce. Na furta sautin "mm" a ƙasan maƙoshina na fara sabon knocking. 5 minutes shiru without any reply ya sa na murɗe handle ɗin a hankali na leƙa.
Ni kam ban ɗago kaina na kalli cikin room ɗinsa sosai ba, kaina ne yake wani irin sarawa jin sound pop music a background ɗin 'yan Young Money da Cash Money, Lil Wayne da Meek Mill suna ta rera End of tasu. Da ƙyar na turo ƙofar da kyau na yi saurin rufewa, bana son wani ya ji sautin waƙar daga cikin gida, kawu ya tsani kiɗe-kiɗe a gidansa. Asad yana tsaye ne cikin riga kalar atamfata da armless shirt ɗinsa na DJ, wandonsa baƙi mai laushi. Ai kuwa ɗago idon da zai yi na gan shi da sigarinsa. Da sauri, cikin sauri da yayi kama da gudu na ƙarasa gabansa, a masifance zan ƙwace. Ya sake murmushi, bai ce min uffam ba, hayaƙin da ke hannunsa ya ɗaga sama inda zai ƙara tsayina. Na ɓata rai, shi kuwa kallona yake yi a yanzu kam da alama yana cikin nishaɗi 'cause his face looks so naughty. Da ya ga na nace sai ya zagaya hannunsa a kaina ya zuƙa kafin ya kauda hannunsa daga sama. I just got tired da warin hayaƙin da dame ni, kawai sai na ƙyale shi na juya a fusace. Ket na kashe sautin kiɗan, na ma cire player mai gaba ɗaya na jefar a kan kujera alama na kama hanya zan fita. "What you fuck?" Ya ware hannayensa ya yi ‘yar dariya yana kallo na like he love seeing me this way. Na daɗe haɗa rai na ce, "Kawu na neman mu and he wants it now." Zan fita a zafafe ya jawo ni hannuna, a nan ne na samu damar ƙwace karar sigarin a bakinsa. Ganin yadda na cukwikwiye shi na yar a ƙasa ya sa shi ya fashe da wata uncontrollable laughter. Bai sake ni ba, arm ɗinsa ya daɗa samu yana shinshinar gashi, yana shinshinar ƙamshin turarena. "Wai a haka kin yi ƙoƙari kenan." Na ce, "Let go of me." Ya daɗa ƙanƙame ni a jikinsa da ƙarfi cikin sautin numfashi da ya ce, "So let me, auren namu ne ya tashi koko na yi zamana kar na je zaki ji mana kiran?" Na ce, "I don't know how. You have to go and find out yourself. Ni ka sake ni." Ya sake ni da kamar zai koma kan gadonsa sai ya dawo ya ce, "To mu je, sake ni da ya saka ni a gaba matar Asad." Kamar ban ji sa ba na rufe door ɗin. I know he has habit to keep sweet and chocolate. Na buɗe drawer sa mai ƙamshi na ɗauko na ɓare yana tsaye. Na miƙa masa, a hakan ma ya riƙe hannuna. Shi ya riƙe hannun sanda na tura masa a baki yana ta dariya. Kafin ya gama na yi saurin fesa masa perfume, duk warin hayaƙin tabar nashi ya bar jikin shi. Sanda na gama ya ce, "Mu tafi." Kamar ɗan ƙaramin yaro ya matse fuska ya ce, "Please, can I use toilet?" "Ki je mana, ki ce ina zuwa." Ko kula shi ban yi ba na fita. Komawa kan gadon yayi abunsa ya yi rubda ciki yana famar tunanin abin kullum da ke ransa. Na kai 25 minutes, good minutes a zaune falon kawu, amma ba Asad ba mai kamansa. Mama ne ta shigo lokacin kawu na kallo na bai yi kawu ko kallo na bai yi ba, remote ne a hannunsa yana sauya channel. A ransa yake na san cewa asali Asad ya raina shi ne. Mama ce ta shigo ta ce, "A Andra, ina Asadun?" Na ce, "Mama, dama wanka yake yi." Ta kalle ni, ta kalle yadda kawu ya tsame, sai ta juya ta dube ni. "Wanka?" A hankali na gyaɗa kai. Tun safe da yake ɗakin bai ji zai yi wankan ba sai yanzu. Ke, bana son shashanci, bana son shashancin, tashi ki je ki ce ya bar duk abin da yake yi maza ya taho. Cikin sauri na miƙe na nufi ɗakinsa, ina jin abbansa na mita. Ni kam daga turawar ƙofar nan da muka haɗa ido da shi Da karar taba bai dai kunna ba. Muna haɗa ido ya bari ta suɓuce ƙasa a hannunsa. Hmm, kawai na furta a raina. Cikin sanyin jiki na ce, "Ka kyauta." To mama ta ce ka bar duk abin da kake yi ka fito yanzu. Ganin yanayin da na yi magana ya sa bai ce uffam ba, ya tashi a baya ya biyo ni. Amma tsaban ya takura ni sai ya riƙe hannuna a nashi. Ina fincikewa ina basarwa, amma hakan ya ƙi fir. Kusan a tare muka shiga muka kusa kai da sallama na quiet audience. Kafin nashi sai wani sussunkuyar da kai yake yi, kawu sa mama duk suka mai da hankalinsu. They both looked at him, kowa da irin abin da yake sakawa a ranshi. Kusa da mama ya rusuna zai yi magana, kawu ya masa nuni da door ya ce, "Yi nan." Ya ɗago suka haɗa ido da kawu da kyau. Wurin mama ta masa ido akan kar ya ce uffam. Ya fita kawai. Yana kuwa kaiwa bakin door kawu ya ce da shi, "Yi sallama kafin a bashi izini sai ya shigo, don ba zai maida mu kafirai ba." Saura kaɗan abin ya ba Asad dariya, amma ya cize ya tsaya kamar ɗan tsana. Ya ce, "Assalamu alaikum." Mama ta amsa, ni ma na amsa, amma shiru, kawu bai amsa ba sanda ya maimaita sau uku ya bashi izini. Kawu ya fara mitansa da ya saba kusan akan komi. Mama na taya shi, ai tun safe bai sauko ba. Gashi nan so ka rasa me yake ayyanawa a ɗakin. Kawu ya ce shi bai ga abin da yake ganin damarsa kamar Asad, yau bai ga wanda ke ganin damarsa kamar Asad ba. Ta ce, "Ka ma ci abinci kuwa?" Bai amsa ba. Shi dai sai ta dube ni ta ce, "Kin bashi abinci?" Wani uban harara kawu ya bi mama da shi ya ce, "Ita ta haife shi da za ta tabbatar ya ci abinci? To ke da kika damu da shi sai ki tambayarsa, ki bar min ƴata." Taɓe baki kawai mama ta yi, bata sake cewa komai ba har Abba ya gama mitansa ya yi shiru. Daga kawu har Asad ɗin they remain quiet for some moments har sanda na mintsine shi ya farga ya kalle ni a hankali yana mai sace ƙwayar idanunsu da suka yi lau yana furta "Ouch" a hankali yana yatsine min fuska. Na masa alama da ya ce ma kawu ya yi haƙuri. Zai murguɗa min baki na harare sa kamar idona zai faɗo. Da murmushi akan fuskarsa ya juya ya gyaran murya ya ce, "Abba, I'm sorry." Wani munafikin tari ne ya sarƙe wa muryarsa. Tsaki kawu ya ja ƙasan wuyansa ya ce, "Kai baka iya Hausa ba ne?" Not expecting this question sai ya sosa ƙeyansa ya daɗe ya ce, "Ina nufin ka yi haƙuri kawu." Mama ta ji daɗin hakan a ranta, amma kawu bai ce komai ba. Mun fi 10 minutes kowa dai ya yi shiru. Asad da ya juyo ya kalle ni sai ya dangwaɓar min da kai cikin salo alamar shi ya gaji da nan tuni. Na ɗaure fuskata in ya ishe ni in murguɗa mai baki a sace. Can kawu ya ce ya fara magana ya ce, "Mu ƙara haƙuri, gobe zai yi tafiya ne, amma daga ya dawo za mu soma attending makarantar mu." Ya ce, "Kai Asad, zan je America ne ko za na ga ko za a iya yin wani abu akan aikinka. In ma za ka na zuwa part time ne sai na dawo za ka je." Bai ma bari ya amsa ba ya ce, Bana son na ji wani abu mara kyau ya taso daga gare ka, don haka dukkanku ku kame kanku, ku zauna lafiya har sai na dawo." Mama ce, "Insha Allahu za a kiyaye." Lokacin hankalin Asad bai ma kan maganganun, sai kallon bakin kawu yake yi ko zai ce an ce ga ranar komawansa, dan da ya saka ranar fita ganin gari, sai gashi har aka sallame mu kawu bai ce ga ranar da Zai dawo ba. Bayan ficewar kawu muma muka tashi muka nufi hanyar ɗaki. Mita Asad yake a shi kaɗai, ban ce da shi uffam ba har sanda na buɗe ƙofa ta na shige ciki. Daga shiga na ko zama ban yi ba na jiyo kamar inuwar mutum a bayana. Gaba ɗaya gabana ne yayi mummunar faɗuwa hakan da rolling hazel eyes ɗina na yi saurin juyawa, wani duros na gansa shi a tsaye ya zuba min idanu. Na dafe goshina na ce, "Oh God, Asad." Na yi da idanuna na ce, "Menene?"